Ku danna mana subscribe domin samun sababbin videos ɗinmu idan mun ɗora. Mun gode.
Sama da Allah Tabaraka wa Ta'ala? Wa kake da shi sama da Allah Rabbul Izzatu wal Jalal? To ga kwanakin da zaka roƙa wa al'umma shugaba na gari yayi. Akwai wata fatawa da take yawo tsakanin malamai, kuma wasu daga cikin bayan Allah, daga cikin malaman sunna, sun yi wa mutane zaton alkhairi, sun faɗi wannan fatawar cewa idan 'yan siyasa sun ba ku kuɗi, ku karɓa, kuɗinku ne. Wannan tunanin kuskure ne da yawa a cikinsa. Wannan fatawar ba ta dace ba. Wannan fatawar, ni a nawa ra'ayin, tare da ƙarancin karatu da nake da shi, da ƙarancin fahimta da nake da ita, da almajirancin nawa cakuri ne cikon benci, amma ina ga wannan fatawar ba daidai ba ne. Idan ka yarda wannan ɗan siyasan ɓarawo ne, ya sato kuɗi ya baka, sai ka ce ka karɓi kasanka, ina ragowar kasan 'yan uwanka? Sannan idan ka karɓi kuɗi daga garinsa, musamman in kai malami ne mai karantarwa, ka karɓi kuɗi daga hannun wanda ka san na sata ne, ka je ka biya buƙatunka, akwai tambaya biyu a kanka. Tsakaninka da Allah, karɓar wannan kuɗin da kai babu mu'awana akan aikata barna da Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan? Na ɗaya kenan. Na biyu, yan uwa masu daraja, idan ka karɓi wannan a mazauninka na malami, ba ka ganin ka haifar masa shi da ciwo a zuciyarsa cewa ga masu tsarki daga cikin mutane mun ɗau kuɗin sata mun ba su kuma sun karɓa, yaushe za a daina sata? Yaushe za su daina hawa su yi sata bayan sun san in lokacin zaɓe ya zo? Kaga in kana so ka gane ƙaryar ɗan siyasa, dama lokacin zaɓe zai alaƙa da malamai, zai alaƙa da masallaci, zai alaƙa da coci, zai alaƙa da fasto, zai alaƙa da liman saboda buƙata. Yanzu maganar da ake maka, ɗaya daga cikin 'yan siyasar ƙasar nan an bugo darduma, darduma ba adadi da hotonsa. Wannan dardumar fa sallah za a yi da ita, hotonsa kuma mai alaƙa? Ga sha'ar ne, ga hotonsa, ga arnanci, ga masallaci, ga hotonsa, ga arnancinsa, ga kiristancinsa, kuma ga dadduma. Saboda yaudara an raina musulmi. Da kai da dadduma, daddumo me muke da ina ruwanmu da daddumar ka? Akan buzu ma sallah miki, akan algarara ma sallah muke, akan buhu ma sallah muke. Kaga wannan mukhada'a ce, yaudara ce. Al'umma ba dadduma suke buƙata ba, ba dadduma za su ci ba. Yemi Osinbajo, duk da dai Allah ya mayar masa aniyarsa, bai ma samu ko da cin primary election ba. Ramadan din fa da ya wuce har tafsirin Alkur'ani ya ɗauka ya yasa fansarin ana biya da Ramadan. Wannan yaudara ce. 'Yan siyasar mu kenan, ba su san kimar talaka ba sai ranar buƙatar su. Ba magana muke so mu akan siyasa ba. Abin da muke so shine malamai su tsaya a wannan karin su ki karɓar kuɗin kowa. Duk wanda zai ba su kuɗi ya riƙe abunsa, duk wanda zai ba ku wani kuɗi ya riƙe kayansa. ‘Yan mutumin kirki ne, ai baya buƙatar ya ba ku kuɗi sannan ku zaɓe shi, saboda me? Alkhairin da zai mutane ma ya wadatar. Amma ya ‘yan uwana masu daraja, mu kiyaye wannan ka'idar da zan faɗa yanzu. Billahi allazi la ilaha illa huwa rahman, duk ɗan siyasan da yake raba kuɗi don a zaɓe shi ba zai aikin alkhairi ba, saboda siyan ƙuri'a yi, sai ya yi sata. Duk ɗan siyasan da ya ba da kuɗi a zaɓe shi, na faɗi wannan, wallahi ɓarawo ne, kuma zai yi sata, kuma ba zai biya muku buƙatunku yadda kuke so ba. Sannan ba zai kimanta ku ba, domin ya san yadda yake corrupt, kuma haka kuke corrupt. Kuma babu wanda ya fi kyamatar, ya cancanci ya kyamaci wannan kuɗaɗen da suke raba irin malamai. Duk malamin da ya karɓi kuɗi, a iya fahimta ta, da zummar zai taimaka wani ɗan siyasa ya yi zaɓe,